Mai tambaya ce, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Allah ya ƙara malam lafiya da nisan kwana, amin. Allah ya ƙare mu. Ya ce tambaya kamar haka: zan iya sallan nafila bayan na bi liman sallar tarawihi a masallaci? An ce ba a sallan nafila bayan wuturi. Cewa ba a yin sallan nafila bayan wuturi, wannan ba daidai ba ne. Babu wani dalili da ya ce bayan ka yi wuturi ba za ka yi wata nafila ba cikin dare. Abin da ya tabbata cikin hadisi, hadisin Muslim, hadisin Talq ibn Ali, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la witrani fi laila, wuturi ne ba a biyu. Idan kai wuturi a farkon dare, to in ka tashi da can ƙarshen dare ka sake nafilfili, ba za ka maimaita wuturi ba. Wuturi ɗaya ake yi a cikin dare, amma ana iya yin sallah bayan an yi ta wuturi. Mai tambaya ta gaba ya ce, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Allah ya gafarta malam, mutum ne ya gina gida ya ba da rent, wato haya, sai ya mutu. Bayan mutuwar shi sai aka dinga abubuwa marasa kyau a gidan. Ko zunubi zai kai a kabarin shi, tunda shi ne asalin wanda ya gina gidan lokacin da yana raye? To idan lokacin da yake raye ba ya gina gidan ba ne don ayyukan al'asha, kuma bai ba da haya ga wanda za su yi ba, sai ya mutu akan haka. To yanzu waɗanda suka zo suka gaji gidan, idan suka ba da gidan haya ana aikin asha, zunubin nasu ne ba nasa ba ne, shi ba ruwansa. Domin shi lokacin da ya mutu mallakar gida ta fita daga hannunsa, kuma shi ayyukansa daga nan sun tsaya, sai waɗanda ya yi don ya ci gaba da samun lada kamar sadaka jariya. To sai kuma ayyukan da ya dasa na sharri wanda har bayansa aka ci gaba da ɗorawa akan inda ya tsaya, to nan ma zai ci gaba da samun zunubi. Amma in ba shi ya assasa sharrin ba, shi kawai ya gina gida don buƙatarsa, ya mutu wani daga cikin magada ya gada, shi kuma ya je ta yin masha'a, to zunubin na shi wanda ya gaji gidan ne aka ci gaba da yin masha'a a hannunsa, ba na wanda ya gina gidan ba ne ba. Ya tambaya ta gaba ya ce, assalamu alaikum, bayan ya yi addu'a da fatan alkhairi, ya ce tambaya ta, Allah gafarta malam, mutum ne kullum yana iya bakin ƙoƙari wajen taimakon iyayensa, amma iyayen kullum suna musguna masa da halaye marasa kyau, kamar yadda shi ya faɗa, duk da kalmar ta yi tsauri, ba a gaya wa iyaye wannan kalmar. Sai ce wanda hakan ya sa shaiɗan ya fara tasiri a zuciyar 'ya'yan har sun fara daina girmama iyayen yadda ya kamata. To ita matsalar iyaye ta bambanta da dukkan wata matsala ta saɓani. Iyayenka za su iya maka ba daidai ba, kuma za ka iya fin su gaskiya a wani saɓani da kuka samu tsakanin kai da su. To amma duk da haka sai ka kiyaye ladabi, sai ka kiyaye ladabi, ka ɗauka wannan jarrabawar ka ce, ka yi haƙuri da su a haka har Allah ya raba ku. Ubangiji ya san cewa irin waɗannan matsaloli za su iya faruwa, shi yasa tun kan su faru ya gaya mana ga mafita. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin ولا تنحرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Allah ya ce Allah ya zartar kada a bauta wa kowa sai shi, in dai bauta ce to ba wani wanda yake da haƙƙinta sai Allah. Amma iyaye guda biyu kuma a kyautata musu matuƙar kyautatawa. Sai ce in ma ya baluganna indakal kibara ahaduhuma, idan ɗaya daga cikinsu ya kai wa girma tare da kai, ma'ana ya yi tsawon rai, ya tsufa, ya fara rikicin tsufa, au kilahuma, ko duka biyun suka yi tsawon rai tare da kai suka rikice maka, domin idan mutum ya tsufa ya tsufa yana komawa rigima irin ta yaro. To sai Allah ya ce fala taqul lahumu uffin, karka ce da su uffan, wanda ita kalmar uffan a larabci ita ce mafi ƙanƙantar kalma wacce take nuna damuwa. A Hausa ka ce karkai musu tsaki, daidai da tsaki.
Ko kar ka nuna gajiyawa ka ce kash, ko haka ba a so a gaya musu, tare da an san sun yi ba daidai ɗin ba fa, saboda alfarma irin ta iyaye. Shine Allah ya ce wallazi qala liwalidayhi uffil lakuma ata idanini an ukhraja wa qad khalat alqurun min qabli wa huma yastaghisani Allah waylaka amin inna wa'da Allahi haqq. Duk wanda ya kuskura ya ce da iyayensa uffan, to ya kiyayi gamuwarsa da Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce alwalidu awsatu abwabil janna, mahaifinka shine ƙofar ka ta shiga aljanna. In ka bi shi ya buɗe ka shiga, in ka ki ka bi shi ya kulle ba za ka shiga ba. Kuma ya ce aljannatu tahta aqdamil ummahat, aljanna tana ƙarƙashin digadigan iyaye mata, sai an bi su za a shiga. Kuma ya ce ridallahi fi ridal walidaini wa sukhdullahi fi sukhdill walidaini. In kana so Allah ya yarda da kai, to ka zauna lafiya da iyayenka. In sun yarda da kai, Allah ya yarda da kai. Amma duk sallarka, duk azuminka, duk tauhidinka, idan iyayenka ba su yarda da kai ba kuma akan abin da sun fi ka gaskiya, to Allah ma ba zai yarda da kai ba. Shi yasa duk mutumin da yake zaman lafiya da iyayensa ba a nasara a kansa. Amma duk mutumin da yake faɗa da iyayensa, to kashinsa ya bushe. Saboda tasirin iyaye da yadda Allah yake jin maganar su akan ɗa, to ɗan ko kafiri ne, Allah yakan ɗaga masa ƙafa saboda iyayensa suna shi masa albarka. Annabi Musa yana cikin ulul azmi minar rusul, manyan manzanni wanda ko cikinsu Musa darajarsa daban ce. Shi ne wanda Allah yake magana da shi direct, wa kallama Allah Musa takalima. Fir'auna ya gallaba Annabi Musa, amma duk da haka Annabi Musa sai da ya tsine wa Fir'auna shekara 40, tsinuwar bata kama shi ba. Saboda me? Suka ce saboda lokacin yana da uwa tana raye, tana shi masa albarka. Addu'ar annabi ma shekara 40 bata huda shi ba. To ina kai ba Fir'auna ba, mahaifiyarka mai imani, kai ma mai imani, tana cewa Allah ya maka albarka, kana ganin wani maloho zai hauka? Ba zai hauka ba. Da haka mu koma cikakken security mu yana cikin iyayenmu, mu kyautata musu, mu nemi addu'ar su, su roƙa mana tsarin Allah. To da haka iyaye ba abun wasa ba ne ba. Amma tare da haka zai iya yiwa a wasu matsaloli kafi iyayenka gaskiya, kamar Annabi Ibrahim ya fi mahaifinsa gaskiya. To amma ka kalli irin yadda Annabi Ibrahim ya mu'amalanci mahaifinsa. Shi mahaifin zai gaya masa bakan magana, shi kuma zai ce Allah ya huci zuciyarka. Qala aragibun anta an alihati ya Ibrahim la in lam tantahi la arjumannak wahjurni maliya. Qala salamun alaik sa'astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya. Shi yana zan kashe ka, yana Allah ya huci zuciyarka, na barka lafiya, zan ta roƙa maka Allah, Ubangiji yana jin addu'ata. To shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce wa wasainal insana biwalidayhi hamalatu ummuhu wahanan ala wahanin wa fisaluhu fi amain anishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibhuma fi dunya ma'rufa wattabi sabila man anaba ilayhi. Allah ya ce mun yi wahayi ga ɗan adam cewa ya kyautata wa iyayensa. Da zarar ka kuɓuta daga shirka, to ba nauyin da ya fi komai nauyi a kanka sama da kuma kyautata wa iyaye in suna raye. Duk da in ba sa raye haƙƙinsu bai sauka ba. Wani ya zo ya tambayi manzo Allah, iyaye na sun rasu, har yanzu suna da haƙƙin biyayya a kaina? Annabi ya ce har yanzu suna da ƴan uwa. Ya ce ƙwarai suna da ƴan uwa. Sai ya ce je ka ka ƴan uwan iyayenka, su ne a matsayin iyayenka a yau. To sai Allah ya ce wa in jahadaka ala an tushrika bi, idan suka matsa maka cewa sai kayi shirka, fala tuti'huma, kar ka bi su. Mahaifinka ya ce sai ka cire gemu, ka aje gemun rashin kunya, sai ka bashi haƙuri, gemu ba na rashin kunya ba ne, na sunna annabi ne. Domin ba a saba wa Allah ko annabi dan abu iyaye, amma rarrashin su ake yi. La da'ata li makhluqin fi ma'asiyatillah. To shine sai Allah ya ce idan suka ce sai ka saba mun, kar ka bi su, amma wa sahibu ma fi dunya ma'rufa, kai ta rarrashin su ku zauna lafiya a duniya. Dan mahaifinka bai fahimci daidai ba, kai ne ka fahimci daidai, haka bai hana kuma gobe da safe ka je ka gaishe shi ba, ko ba zai amsa ba. Haka kuma bai hana ka je ka ɗebo masa ruwa ba in yana buƙatar haka, haka bai hana ka je ka wanke masa kaya ba in yana buƙatar haka. Wa sahibhuma fi dunya ma'rufan, kai zaman lafiya da su a duniya.
Sai Allah ya ce wattabi sabila man anaba ilayya, ka bi tafarkin irin wanda suka dawo wajena. Suwaye? Annabi Ibrahim, annabin Allah ne, kuma ya samu matsala da mahaifa. Karanta tarihinsa ka ga yaya yayi abin nan, yayi mu'amala da mahaifinsa lokacin saɓani. Inna Ibrahima la halimun awwahum munib. Da haka wattabi sabila man anaba ilai. To da haka hatta wannan kalmar da ka faɗa cewa suna yin halaye marasa kyau, kalmar ta yi tsauri. Suna kuskure ko suna yin wani abin da su a ganin su shine daidai, domin sau da dama iyaye wani lokaci sukan yi handling ɗin ɗansu, su a tunaninsu wannan shine daidai a iya fahimtar su, domin 'yan adam ne su ma za su iya kuskuren fahimta. Wani abin da kai kake ganin a yau su ne maka ba daidai ba ne, ba za ka gane daidai ɗin ba ne kuma sai bayan ba sa nan, sai ka girma. Ashe lokacin da nake yaro babana yake mun kaza, yake mun kaza, ni na ɗauka baya so na ne, ashe ƙauna ce. A lokacin saboda hankalinka bai kai ka gano ba, da hankalinka da nasa ba ɗaya ba ne, hangen nisanka da nasa ba ɗaya ba ne ba. To da mu kyautata musu zato, mu rarrashe su, ko da sun yi kuskure mu yi ƙoƙari mu rabu da su lafiya, domin ko ba komai mu ma za mu haifa, mu ma kuma za mu iya yi wa namu 'ya'yan kuskure. To za mu so in mun yi wa 'ya'yanmu kuskure su yi mana irin abin da mu ma muka yi wa iyayenmu lokacin da suka yi mana kuskure. Sai ka auna ka gani, in ka shirya haka shikenan. Allah ya sa mu dace. Mai takarda ta gaba ya ce assalamu alaikum Sheikh, Allah ya ƙara rayuwa albarka, amin. Ya ce ɗan shawari nake so a baiwa hukumar masallaci akan yadda wasu ma'aikata na agaji wajen gudanar da ayyukan su na agaji. Misali shine so da yawa ɗan agaji zai zo ƙulla windo ko wani aiki, kuma ya tarar da wani yana karatun Alƙur'ani, amma ba zai yi ma mai karatun sallama ba da ‘yan dan ya gyara zama ko ya buɗe mishi wuri don ya samu damar shigewa, amma zai zo ya tsallaka mai karatu. Ya kamata hukumar masallaci su ba 'yan agaji horo. To Allah ya saka wa 'yan agaji da alkhairi, amma dai gyara kayanka baya zamowa sauke mu raba. A yaba musu akan abin da suke na ayyukan alkhairi, hakan kuma bai hana in suna wasu kurakurai kuma a yi musu gyara ba. Allah ya ba mu ikon gyara baki ɗaya. Mai takarda ta gaba ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ya ce tambaya ta ita ce, idan na karanta subhana rabbiyal a'la a ruku'u kuma na maimaita a sujjada, yaya sallata? Sallaka ta yi, amma dai ka yi kuskure. Asali subhana rabbiyal azim ake faɗa a ruku'u, subhana rabbiyal a'la kuma a sujjada. To amma dukkaninsu maganganu ne da ana yin su a sallah. To a ƙa'idar malamai suka ce duk maganar da ake yin ta a sallah, idan mai sallah ya kuskure sai ya ɗauke ta daga wajenta ya kai wani waje, sallar sa bata ɓaci ba. Yanzu ka tashi misali a cikin ruku'u sai ka karanta tahiya, kaga tahiya akwai ta a sallah, amma a ruku'u ake yin ta? A ruku'u sai kai karatun Qur'ani, kaga a sallah akwai karatun Qur'ani, amma a ruku'u ake yi? To kai kuskure, amma dai sallar ka bata ɓaci ba. Kamar wajen assalamu alaikum sai ka manta sai ka ce astaghfirullah. Wannan haka tana faruwa in dukan Najeriya ya dukan Najeriya, abin da ya baka ma ana yi. An ce wani limamin juma'a ya wuni bai ci abinci ba, ya zo huɗu ba kuma ya buɗe katuwar takarda a gaban mutane kuma da yunwa. Sai da ya gama inna alhamdulillah sai rubutun ya ɗauke. Ya ce jama'a rubutun fa ya ɗauke. Wani kuma an ce liman ne a sallan magariba, shi ma ya wuni bai ci abinci ba da yunwa, aka zo tahiya sai da ya gama tahiyarsa tsaf, an gama sallah tsaf, kawai assalamu alaikum zai ce, ashe a gefe ana tuwo a gidan makota, miya kuka ta daki hancin liman. Kawai da ya tashi zai ce assalamu alaikum sai ya ce mu ci tuwo. Kaga wannan ai garari ne irin na Najeriya, yana iya faruwa, Allah ya kiyaye. Da haka wanda ya ce subhana rabbiyal a'la a wajen subhana rabbiyal azim bai sallasa bata ɓaci ba ko da yayi kuskure, wannan kuskuren baya ɓata sallah.
Mai tambaya ta gaba ya ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Allah ya saka malam da mafificin alkhairi, amin. Sai ce tambaya ta, shin mutum zai iya fidda zakkar fidda kai a wani jiha, shi yana wani jiha, kamar yana Jigawa ya fitar a Taraba? Allah ya sa a sha ruwa lafiya, amin. Eh, zai iya. Ita zakkar fidda kai ba kamar zakkar kuɗi ba ce wacce ake yi shekara-shekara. Ita wannan dole ko za ka kai ta wata jiha sai ka ba da wata a jihar da kake, saboda manzo Allah ya ce tu'khazu min aghniyaihim faturaddu ala fuqara'ihim. Ana karɓa daga mawadatan gari a bawa talakawan gari. To shine malamai suka ce dole ko da kana da ƴan uwa a nesa zaka tura musu da zakka, to ya zama dole waɗanda kake da tare da su talakawan garin da kake neman kuɗi su ma sai ka san musu wani abu. To amma ita zakka da kai ba a faɗi haka ba, kawai an ce duhratul lisa'imi wa tu'matul lil masakin. Ita tsarki ce ga mai azumi na kurakuran da ya ɗanyi cikin azumi, sannan dan a ciyar da miskinai, sawa'an miskinan garin da kake ko miskinan wata jiha, duk zaka iya ciyar da su. Allah ya sa mu dace. Mai takarda ta gaba ya ce Allah ya ƙara basira, amin. Sai ce tambaya, me hukuncin idan mace tana al'ada ba za ta biya sallah ba amma za ta rama azumi? Abin da nake tunanin yake so ya ce me hikima ko? Saboda sallah dai farilla ce, rukuni ce daga cikin rukunan musulunci. Azumi farilla ne, rukuni ne daga cikin rukunan musulunci. To amma me yasa idan mace tana al'ada ba za ta rama sallolin da suka wuce mata ba, amma shi azumi za ta rama? To Allah bai fito ya faɗi ƙarara me yasa ba, manzo Allah ma bai faɗa ba. To amma ka'idar musulunci shine duk abin da Allah ya akwai hikima, sai dai isa ce wani lokaci take sa sai ya ki faɗa hikima. Kamar mahaifinka ne cewa na zo ka je waje kaza, ba za ka ce baba saboda me, ai yafi ƙarfin haka, kawai biyayya za ka yi. To Allah ya fi mahaifinka isa a kanka, yana da damar ya ce kai abu kuma ya ƙi gaya maka dalili, amma ka yadda akwai dalilin. Isa ce ta sa ba zai faɗa ba, wani lokaci kuma sai ya faɗa. To amma idan aka samu irin haka, malaman musulunci sukan wasa ƙwaƙwalwa, sukan yi istinbadi. Wasu sai su ce la'alla abin da yasa saboda kaza ne, la'alla abin da yasa saboda kaza ne. To cikin abin da malamai suka wasa ƙwaƙwalwa akan haka sun ce saboda ita sallah tana da yawan maimaituwa. Yanzu mu ɗauka mace a wata tana yin al'ada ta kwana 7, domin wannan yana faruwa, shine aka samu datil haidi, ƙololuwar kwanakin da mace za ta yi tana haila in ba matsala ce da ita ba shine ta yi kwana 7. To sallar kwana 7 ai tana da yawa, kaga aƙalla sallah 35 ko 17 bakwai sau bakwai, kowace rana sallah raka'a bakwai kake yi ko da baka yin nafila. To 17 sau bakwai, a ce ta dawo ta rama wannan 17 sau bakwai a wata, da wahala. Amma azumi, idan mace ta sha azumi a kwanakin haila bakwai, ai azumi nawa kenan? Bakwai. To bakwan nan fa a wata 11 aka ce ta rama. In ta ga dama ta rama wannan a wannan watan, sai ta yi wata 2 ta sake rama, sai ta yi wata 2 ta sake. Kaga shi yana da sauƙi. To shi daman asalin shari'ar musulunci kuma an gina ta ne akan sauƙaƙawa. Duk abin da zai wahala sai kaga Allah ya kaɗar mana da shi. Yuridullahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Yuridu Allahu an yukhaffifa ankum wa khuliqa al-insanu da'ifa wa ma ja'ala alaykum fid din min haraj. Da haka duk abin da yake da wahala Allah yana sauke mana shi. Da haka ba ci akai sallah ba farilla bace, farilla ce yadda azumi yake. To amma in an ce za a rama ta, ita za a sha wahala sama da ramuwar azumi. To wannan yana daga cikin hikimar da malamai suka faɗa. To sannan abu na gaba kuma shine Allah bai ce ga dalili ba, annabi bai ce ga dalili ba, haka ya bar mu dan ya gwada mu. Yanzu wasu wannan kadai zai iya ɗauka su ya zama shubuhar da sai su yi ridda. Yanzu yan ƙalaƙato wannan yana daga cikin abin da suka zame a shi. Su a wajen su ma in mace tana haila ba inda aka ce kar ta yi azumi, ta yi azuminta. Wai Qur'ani ai bai ce mace in tana haila kar ta yi azumi ba. In mace tana haila za ta iya sallah, ai Qur'ani ba inda ya ce wai a ce wasu a fassara irin tasu ta gatari, ba inda Qur'ani ya ce dan mace tana haila kar ta yi sallah. To wannan fitina ce, jarrabawa ce, Allah ya tsare mu da ita. A zamanin Nana Aisha akwai wata mata sunanta Mu'aza, hadisin yana cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim. Sai ta zo take tambayar Aisha wannan, ita ba sahabiya bace, yar sahabbai ce, bata ga annabi ba. To shine ta zo take tambayar Nana Aisha ta ce ma balun nufasa, Ko ma balul ha'idi taqdi sawma wa la taqdi sala, me yasa mai haila za ta rama azumi amma ba ta rama sallah? Sai Aisha ta ce a haruriyatun anti? Harur wani gari ne a ƙasar Iraki. Khawarij yan tatsi ne na farko a duniya wanda aka fara yin su a zamanin Sayyidina Ali, a nan garin suka je suka yi sansani. To shine a wannan lokacin duk wanda yake da aƙida irin tasu sai a ce ɗan gari kaza, sai a jingina shi zuwa garin. To shine su kuma 'yan tatsinan wancan lokacin wannan yana daga cikin aƙidunsu, in ba su ga abu a Ƙur'ani ba ba ruwansu, kamar yadda na yanzu ma suke faɗa. To shine Aisha kanta ba ta amsa, sai ta ce a haruriyatun anti, ke 'yar tatsine ce? Qalat lastu bi haruriya, tace ni ba haruriya bace, ni ba 'yar tatsine bace, walakin ni as'alu, ni kawai tambaya nake dan ilimi. Sai Aisha ta ce kana yusibuna zalika ala ahdi rasulillah, mun kasance muna haka a zamanin annabi, ma'ana muna jinin al'ada kuma azumi ya riske mu, kuma mu sha salloli mu sha azumi. Fa nu'maru bi qada'i sawmi wa la nu'maru bi qada'i salah. Da haka annabi ne yake umartar mu in mun sha azumi muna jinin al'ada to mu rama, amma sallar da bai yi ba a lokacin al'ada bai ce mu rama ba. To kaga ai magana ta kare. Wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. To shine sai yake cewa wai oke wani kuma faɗakarwa ce, ya ce yau garin, ban san ina jin tambayar ta jiya ce ko kila ma ta shekaran jiya ce, ya ce yau garin ɗan Jibga a Tsafe Local Gamman an rufe hanya ba shiga ba fita, dan Allah a yi kira ga gwamnati a taimaka a ceci mutane. Gaskiya ne, da wannan munasabar nake addu'a da kuma gabatar da ta'aziyya ga ɗaya daga cikin 'yan uwa. Satin da ya wuce muna tare da shi a nan, Malam Sadiq Ahmad, mutumin jihar Kaduna wanda ake ce da shi Garkuwa, muna tare da shi a nan. Akwai matar mahaifinsa kusan wata 8 baya aka kama ta don neman kuɗin fansa a jihar Kaduna, shekaran jiya suka kashe ta. Allah maɗaukin sarki ya mata rahama, Allah ya karɓi shahadarta, da dukkan sauran musulmi da suka samu kansu a cikin irin wannan yanayi na jarabawa, Allah ya kasance tare da su, Allah ya tseratar da addininsu, ya tseratar da mutuncinsu, ya tseratar da rayuwarsu. Mu lura da kyau, la'alla Allah yana da wata hikima. A 'yan kwanakin nan za ku ga 'yan ta'addan sun matsa lamba wajen fito da hotunan mutane, suna musguna musu, suna cin mutuncinsu, suna wulaƙanta su. To ɗayan biyu ne, zai iya yiwa akwai wata ajanda ta arna, domin su kullum me za su musguna wa musulmi ne a ransu. Domin waɗannan ayyukan ko da wanda kake ganin suna aiwatar da shi a zahiri musulmi ne, baka san me ke binne a ƙasa ba, sai abin da Allah ya sani. To koma dai menene, muna kai ƙararsu ga Allah. Allah ka iyan mana, Allah ka isan mana. To sannan la'alla wata hikima da nake kallo ta wani ɓangare, lokacin azumi lokacin amsa addu'a ne. La'alla Ubangiji mu da bai jarabce mu da irin wannan jarabawa ba yana sa muna gani, saboda mu muna da damar addu'a a yanzu. Mu dage duk wani hannu da za mu ɗaga mai wata addu'a mu sa mutanen nan a ciki. Lokacin da ɗan uwanka ya shiga wata jarabawa kake masa addu'a, kanka kakewa, saboda dalilai guda biyu. Dalili na farko, kana daɗa tabbatar da kanka a cikin musulmai, domin duk wanda wani abu yake samun musulmai bai dame shi ba, shi sai abin da ya shafe shi ne ya dame shi, to ba musulmin ƙwarai ba ne. Manzo Allah ya ce man lam yahtamma bi amril muslimina falaysa minhum, duk wanda baya damuwa da lamarin musulmai ba dan cikin su ba ne. Sannan manzo Allah ya gaya mana masalul mu'minina fi tawaddihim wa ta'atufihim wa tarahumihim kamasalil jasadil wahid idza ishtaka minhu udu tada'a lahu sa'irul jasad bis sahri wal humma. Shi musulmin ƙwarai yadda yake damuwa da damuwar ƴan uwansa kamar gini ne, kowace fila ta damu da ƴan uwarta, kamar gangar jiki ne, kowace gaba ta damu da ƴan uwarta. Idan ka taɓa ɗan yatsa a jiki sai kai ya motsa, sai ƙafa ta motsa, ba ta cewa aini ba ruwana. To wannan ita ce ɗabi'a ta musulmin ƙwarai. To da haka yin addu'a na Allah ya taimaki wasu musulmai da suke cikin wani halin kakanika, kai kanka kana daɗa tabbatar da kai kanka ne a matsayin musulmi. Rashin haka kuma kane wa kanka da kanka illa ne da gibi da asara. Abu na biyu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk lokacin da wani musulmi zai wa dan uwansa musulmi addu'a, alhalin wanda za a yi wa addu'a baya nan, ba a gaban idansa ba, to kan ka fara addu'ar Allah zai turo wani mala'ika ya tsaya a kanka.
Duk abin da ka roƙa sai mala'ikan ya ce kai ma Allah ya yi maka. Shi yasa da yawa daga cikin magabata idan suna son Allah ya ba su abu, ba sa yin addu'a directly su ce Allah ba mu, sai su rinka cewa Allah ba wa wani. Saboda kai addu'ar da kake masa ba tabbas ne Allah ya karɓa ba, amma kai kuma mala'ika yana cewa Allah ya baka, shi ko mala'ika tasa tabbas ce. To sai kaga taka buƙatar ta biya, shi tasa ma bata biya ba, alalin kai ka roƙa masa saboda kai kuma mala'ika ya roƙa maka. To kaga shine Bahaushe ya ce yi wa wani wa kai, hana wani hana kai. Da haka mu sani wannan lokaci na azumi lokaci ne na yawan addu'a. Ubangiji yana maganar azumi sai ya shigo da maganar addu'a dan ya nuna mana cewa mai azumi fa yana da damar addu'a. Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i, bayan an ce kutiba alaikumus siyam, can kuma sai aka ci gaba da uhilla lakum lailatas siyami rafathu ila nisaikum. Da haka azumi sakaɗa yake da addu'a. In mai azumi ya san me yake yi to ba zai rinka sakaci da addu'a ba. Duk motsi daga hannu kai addu'a, domin a cikin lokacin addu'a kake. Shi yasa manzo Allah a hadisi ya ce wali sa'imi da'awatun mustajaba. Duk mai azumi yana da damar in ya daga hannu yayi addu'a Allah zai karɓa. To da ka matsalolin kanmu, matsalolin ƙasar mu, matsalolin ƴan uwanmu, mu dage da taya su da addu'a. Kanmu muke tayawa. Kaddara cewa kai ne kake cikin halin da suke ciki, zaka so a yi maka addu'a? To kai ma kai wa ƴan uwanka. Kuma abin da suka wayi gari a cikinsa a yau na jarabawa bai wuce gobe ko jibi kai ma ka samu kanka a ciki ba, ba fata ake ba. Su ma kan a kama su jiya da shekaran jiya kan a kama su ba su san za a kama su ba, su ma haka suke gani a social media. Allah kai mana maganin wannan musibu. Allah ba dan halin mu ba, Allah ba za mu iya ba, kai ne mai iyawa, Allah ka iya mana. Allah ka kame hannun dukkanin wani mugu da yake nufin cutar da al'umma daga cutar da ita. Idan mai rabon shirya ne Allah ka shiryar da shi, in ba mai rabon shirya ba ne Allah kai mana maganin sa. Jami'an tsaron mu Allah ka ƙara taimaka musu wajen daƙile waɗannan ayyuka na ta'addanci. Hukumomin mu Allah ka juyo da hankulansu zuwa ga yin waɗannan abubuwa, kuma Allah ka taimaka musu. Takarda ta gaba, assalamu alaikum, ana iya ba gidan marayu zakka, wato charity house? To ita zakka Allah ya faɗi wanda za a ba. Idan za ka ba su ne a matsayin sunan marayu, to sunan maraya bai zo a cikin wanda za a ba zakka ba. Innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakina wal amil wal masakini wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fi riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibnis sabil. Kaga ba maraya. To amma malamai sukan yi wani ijtihadi, sukan sa su a cikin fi sabilillahi, domin fi sabilillahi shine duk wani abu na hidimar addini, kuma addini ne ya ce a kula da marayu ko? Za mu karanta nan gaba kaɗan, wa yas'alunaka anil yatama qul islahu lahum khair. Amma yanzu da a ce ba wai a gidan marayu suke ba, haka kawai ka ga maraya ka ɗau zakka ka bashi dan sunansa maraya, ba musulunci bai ce haka ba. Domin shi maraya yaro ne wanda bai balaga ba. To in bai balaga ba nauyinsa har yanzu a ƙarƙashin wa yake? Babansa. To da ka shi baban shi ake dubawa, in talaka ne sai a bashi, shi kuma sai ya kula da maraya. Domin maraya ma in ka ɗau kuɗi ka bashi, wanda yake kula da shi zai iya karɓewa. To dai ala ayyati halin, kamar yadda na karanta mana zahirin nassin Qur'ani bai ce a bawa maraya ba, amma idan abu ne wanda yake na hidimar addini, in an bar marayun nan za su tagayyara ba mai kula da su kaza kaza, to wannan zai shiga ƙarƙashin wa fi sabilillahi. Da takarda ta gaba ya ce yaya mutum zai yi rawatib ɗin bayan sallar isha? Za ka iya niyyar rawatib a lokacin yin tarawihi? A'a. Idan aka ce rawatib, sallolin nafilfili da ake yin su tare da na farilla, kamar raka'a huɗu kafin azahar, huɗu bayan azahar, biyu bayan magriba, biyu bayan isha, waɗannan su ake raka'a 12 ne duk wuni. Abin da zai rage masa na shiga aljanna shine ya mutu. To idan mutum ya zo zai yi biyun bayan ishar sai kuma aka shiga tarawihi, to zai bi tarawihi da niyyar? Shine tambayarsa. A'a, sai dai ka fara yin su daban sai kuma ka jona tarawihi. Shi yasa Nana Aisha ta ce a sallar annabi ta dare kafin ya fara sallah sai yayi waɗansu raka'o'i guda biyu gajeru, su ba sa kai sallar daren tsawo. Shine wasu malamai suka ce wannan rawatib din ne na bayan isha. To sannan daga baya kuma sai ya fara yin masu tsawo. To sannan kuma su rawatib ba a jam'in su, rawatib ba a me jam'in su, kamar raka'atul fajr ce ba a jam'in raka'atul fajr. Da haka ba za ka ce ka bi liman kuma ka yi rawatib tare da shi ba, ai ita ba a yin jam'in ta, kowa ta sai yake yi, kamar raka'atul fajr.
Sannan ce dan Allah malam a riƙa faɗar akawun namba ɗin gudanar da masallaci saboda masu sauraro a social media, masu sauraron tafsiri a social media. To idan kwamitin masallaci sun ba mu akawun number, to a irin wannan munasabar ta amsa tambaya sai mu rinka faɗa. Wani ɗan uwa ne ya kawo shawara. Takarda ta gaba ce malam Allah ya ƙara lafiya, mace ce tana yawan samun al'ada, tana yawan samun jinin al'ada yana zubo mata, ya halarta ta sha maganin tsayar da jinin in ta kula zai zo mata a goman ƙarshe duk dan ta samu roman kwanakin? To magana mafi inganci ba a shan wani abu ya hana zuwan jini don wata ibada in banda ta aikin hajji. A zamanin sahabbai mata suna shan wata ciyawa su jiƙa su sha in za su je aikin hajji don ta dakatar musu da jini. Da haka malamai suka ce wannan ya halatta a yi don aikin hajji, amma don a dakatar don goman ƙarshe wannan ba a yi. Zainab bintu Ummi Salama a hadisin Bukhari da waninsa ta gaya mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama a goman ƙarshe har macen da ba ta sallah cikin iyalansa yakan tayar da su don su yi wasu abubuwan na ibada banda sallah a goman ƙarshe. Kenan wannan ya nuna a zamanin Annabi mata ba sa shan magani don ya tsayar musu da al'ada don su yi me? Don su yi ibada a goman ƙarshe. A'a, ko da ba kya sallah a goman ƙarshe akwai abubuwan da zaki iya yi. Zaki iya karatun Qur'ani, zaki iya istighfari, zaki iya tasbihi, zaki iya Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Sallah ce kawai ba zaki yi ba. To da haka wannan shine abin da ya kamata, ba wai a sha magani dan a tsayar da haka ba. Mai tambaya ya ce assalamu alaikum, Allah ya ƙara malam lafiya, amin. Sai ce malam tambaya ta shine yaya hukuncin maimaita jam'i a masallaci? To idan masallaci ratibi ne, in aka ce ratibi wanda ake yin salloli biyar duka kuma yake da liman tsayayye, to makaruhi ne in an yi jam'i wasu su zo su maimaita jam'i. Wannan shine fatawar Imam Malik, kuma shine abin da ya tabbata a sunna. Manzo Allah idan ya zo ya tara an yi sallah a masallaci baya sake jam'i, sai ya tafi gidansa ya jam'i da 'ya'yansa. Amma duk da haka wata rana yana zaune a masallaci sai wani mutum ya zo bai samu sallah ba, an idar, sai Annabi ya ce da sahabbai man ya tasaddaqu ala hadha, wa zai wannan sadaka? Sai wani daga cikin sahabbai, a wani kaulin an ce sayyidina Abubakar ne ya tashi suka jona suka yi jam'i. Amma duk da haka Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani a cikin littafin Tamamul Minna fi Ta'liqi ala Fiqh Sunna da ya zo ƙarƙashin mas'ala sai ya kawo fatawar Imam Malik, ya kawo waɗannan hadisan, ya ce maganar da Imam Malik ya faɗa ita ce daidai, domin shi wannan mutumin da Annabi ya ce a yi masa sadaka na farko ba abu ne mai yawan faruwa ba, kila ya faru ne sau ɗaya ko sau biyu. To kuma ba aikinsa shine abin lura ba, shi kansa annabin ya yake yi in sallah ta kuɓuce masa zuwa yake gida ya yi jam'i tare da iyalansa. Da haka makaruhi ne, idan aka ce makaruhi in an yi ba haramun ba ne, amma ba a so, saboda gudun kada ya rinka kawo rarrabuwar kai tsakanin musulmi. Yanzu sai a samu waɗansu su samar da wani jam'i na biyu, su ba za su rinka bin liman ɗin farko ba kullum, sai an gama sai su zo su rinka tada jam'in su. To wannan zai iya kawo ɓaraka cikin al'ummar musulmi, da haka ba a san irin wannan. Shi yasa wasu malamai suka ce ko za a yi ma to kada shi liman na biyun ya shiga wajen tsayuwar liman na farko, su tafi can baya su je su yi. Allah ya samu dace. Takarda ta ƙarshe ce Allah ya ƙara ma malam lafiya da imani, amin, Allah ya ƙare mu baki ɗaya. Ya ce malam dan Allah ina cikin damuwa ta bashi, dan Allah a sa ni cikin addu'a, na gode. To manzo Allah ya koyar da wanda ake bi bashi ko wanda yake cikin rigimar kuɗi addu'ar da shi zai wa kansa ba wai wani ya masa ba. Kuma ita ce addu'ar da sahabbai suka ci gaba da bawa duk wanda ya musu koke na irin wannan matsalar. Wata rana Annabi ya shigo masallaci sai ya ga Abu Umama al-Bahili Sidi ibn Ajlan zaune a cikin masallaci kuma ba lokacin sallah ba. Sai Annabi ya ce ya na ganka a masallaci ba lokacin sallah ba? Ya ce wallahi rigimar kuɗi na shiga, ga baƙin ciki, ga damuwa, ga karyewar jari, ga kaza. Sai Annabi ya ce bana gaya maka addu'ar da in kana yi Allah zai warware maka duk matsalolinka ba, zai tafiyan maka da damuwarka, ya biya maka bashinka? Sai ce gaya mun. Sai ce ka rinka yawan cewa Allahumma akfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwaka. Ka mai da wannan ya zama wuridin bakinka kullun kai ta yi.
A zamanin Sayyidina Ali, wani mutum ya shiga rigingimun kuɗi, ya yi ta fafutukar a haɗa shi da shugaban ƙasa. To wata rana sai aka haɗa shi da Sayyidina Ali, suka yi kicibus. Kaga kamar kai yanzu kana ganin in kaga shugaban ƙasa, in dai mai kyauta ne, ai magana ta ƙare ko kuma akwai sanayya. To shine ya koka wa Sayyidina Ali, ga matsalar da nake ciki, ranka ya daɗe, kaza kaza. Sai ya ce, bana gaya maka zikirin da annabi ya koya mana ba, duk wanda ya shiga rigima kuɗi shi yake yi? Ya ce gaya mun. Sai ya gaya masa. Wannan kuma baya nuna cewa bai taimaka masa ba, amma dai ya gaya masa. To da haka wannan shine zikirin da ake yawan yi idan mutum ya shiga rikita rikita ta kuɗi: Allahumma kfini bi halalika an haramik wa aghnini bi fadlika amman siwaka. Sannan lokacin da ka shiga rigimar kuɗi, to fa a lokacin ya kamata ka tashi neman su wurjanja. Mu galibinmu a arewacin Najeriya, idan mutum ya shiga rigimar kuɗi, wai kuma sai ya daina nema. Kana kasuwanci sai rigimar kuɗi ta samu, kuma sai ka koma zaman gida. To da me za ka biya? Ai lokacin da ka shiga rigimar kuɗi, lokacin ya kamata dabarun nema su ƙaru, zafin nema ya ƙaru. In da ƙarfe 7 kake zuwa kasuwa, to yanzu da an ce assalamu alaikum, zikirin ka ma ka ƙare shi a hanyar kasuwa. To haka ya kamata. Amma sai kaga mutum ya shiga rigimar kuɗi, sai ya daina fita kasuwa, wani sai ya dawo masallaci ya tare. An yadda masallaci yana da tasirinsa, amma fa dole ka koma kasuwarka, ka ci gaba da addu'o'inka, kuma ka ci gaba da nema. To da haka ne Allah zai warware maka, domin ita addu'a kaɗai ba a yin ta azrawa Allah ido. In an yi addu'a sai an bi da aiki, in an yi iza ƙafa sai an yi iza kafa, haka Bahaushe ya ce. To Allah ya sa mu dace. A jiya mun tike da ƙarshen aya ta 216, haka ne? To da haka yau za mu tashi farkon aya ta 217, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: yas'alunaka 'ani shahril harami qitalin fihi. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه، قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله، والفتنة أكبر من القتل، ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا، ومن يرتدد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة، وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah ya ce yas'alunaka, suna tambayar ka, ani shahril harami, game da wata mai alfarma. Abdullahi dan Abbas ya ce Allah ya ji kan sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce ba su matsa masa da tambayoyi ba kwata-kwata. Tambayar da suka yi masa a Ƙur'ani guda 12 ce. Yas'alunaka, yas'alunaka, in ka irga su a Ƙur'ani 12 ne, kuma da Allah ya amsa. An gane ko? Domin idan za ka haɗa da mutanen Annabi Musa, suna tambayoyi na rashin mutunci, tambayoyi na rashin ladabi. Shi yasa Allah ya ce am turiduna an tas'alu rasulakum kama su'ila Musa min qabl. Ko kuma so kuke ku rinka tambayar annabinku irin yadda aka yi wa Annabi Musa tambayoyi na rashin ladabi? Yas'aluka Ahlul kitabi an tunazzila alaihim kitaban minas sama faqad sa'alu Musa akbar min dhalik. Yahudawa suna tambayar ka cewa in kai annabin gaske ne, ka sauko musu da littafi daga sama gani. Sai Allah ya ce sun tambayi Musa abin da ya fi wannan rashin kirki. Faqalu arina Allah jahara, suka ce da Annabi Musa in dai yana so su yadda shi annabi ne, sai ya nuna musu Allah kiri da muzu. To shine Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la tasalu an ashiya'a in tubda lakum tasu'ukum. Ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku yawaita tambayoyi, musamman akan abubuwan da sanin su bai da amfani a wajen ku, bal in an gaya muku sai dai kawai su ɓata muku rai. Wa in tasalu anha hina yunazzalu alqur'anu tubda lakum. Amma in fa kuka ce za ku tambaya a lokacin da Qur'ani yake sauka, to komai sai an amsa muku. To sau da dama wata tambayar ba ta da amfani, a madadin ta faranta maka rai, bakanta maka rai za ta yi, a madadin ta amfanar da kai, cutar da kai za ta yi.
Da haka duk lokacin da mutum zai yi tambaya, ya tsaya ya kula da ladubban tambaya. Shin ita tambayar me amfanin saninta? Shin saninta akwai karuwa ko ba karuwa? Shin wani hanya ya kamata in bi in yi tambayar? To shi yasa sahabban Annabi sun bambanta, ba su yawaita tambaya ba, kuma duk tambayoyin zaka ga masu amfani ne, babu baragada a ciki. Suka ce sau da dama ma mukan so mu yi tambaya akan wani abu, amma sai mu rinka jin shayi. Shi yasa wani lokaci mukan so mutanen ƙauye su zo birni, saboda su ba ruwansu. Na Shehu wai dan gaskiya aka yi ku ko? Su da sun ga abin da ya shige musu duhu za su tambayi manzo Allah. Amma su sahabbai ɗarɗar suke yi, saboda su suna da ladabi irin na zamantakewar birni, sun san waye Annabi, amma su waɗancan daga nesa suka san shi. To da haka Allah maɗaukin sarki ya faɗi waɗannan yas'alunaka. A baya mun karanta yas'alunaka wa yas'alunaka ma za yunfiquna ko qulil afu, ga yas'alunaka anil shahril harami, za mu zo yas'alunaka anil yatama, yas'alunaka anil khamri wal maisiri, yas'alunaka anil anfali da sauransu. To kuma kamar yadda na faɗa a baya, in ba ku manta ba, malamai suka ce duk yas'alunaka Qur'ani in ka lura guda 11 amsar ta zaka ga ƙul Allah yake cewa. Misali, yas'alunaka ma za yunfiquna qulil afu, yas'alunaka anil yatama qul islahul lahum khair, yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihi ma ismun kabir, yas'alunaka anil shahril harami qul qitalun fi, duk qul qul ake cewa. Ɗaya ce kawai sai aka ce faqul, ita ce ta cikin suratu Ɗaha, wa yas'alunaka anil jibali faqul, ba a ce ba qul. Suka ce bambancin shine duk waɗannan tambayoyin tun kan a yi su Allah yake ba da amsar su, amma ita waccan sai da aka yi tambayar sannan ya ba da amsar. To shi yasa ya bambanta su a wajen amsar. Ubangiji ya ce yas'alunaka anish shahril harami, suna tambayar ka game da wata mai alfarma. To kalmar ash-shahrul haram, kalmar shahru din ismun ne mufrad, to sannan sai aka sa masa alif da lam sai ya zama ash-shahru. Sannan kalmar al-haram sifa ce. To a ka'ida idan sifa tana da alif da, idan mai sifa yana da alif da lam sunan, to ita ma sifar za ta zamo tana da alif da lam. Akwai abin da ake kira da a yaren Larabci muɗabaka baina sifati wal mawsuf wa baina na'ati wal man'ut. Da haka da aka ce ash-shahru dole sai a ce al-haramu, an samu muɗabaka. To a nan malamai suka ce ba wani wata takamaimai Allah yake nufi ba, jinsi yake nufi. Abin nufi suna tambayar ka akan jinsin watanni masu alfarma dukkansu. To kuma watanni masu alfarman nan kamar yadda muka faɗa guda huɗu ne. Na farko akwai Zulqa'da, na biyu akwai Zulhajji, na uku akwai Almuharram, uku a jere suke. To sannan kuma ɗaya a ware ke shine Mudar, Rajab allazi baina Jumada wa Sha'ban, wanda ake kira da Rajabu Mudar. Su ne Allah ya ce arba'atun hurum, huɗu masu alfarma. An gane ko? Inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum. Dukkan su masu alfarma ne guda huɗu. Kuma Qur'ani bai nassanta sunan ba, amma dai ya ce huɗu ne. Allah kuma ya ce ash-shahrul haramu bi shahril harami, wata mai alfarma daidai yake da dan uwansa wata mai alfarma. To shine a nan mutanen Makka suke tambaya a dunkule game da wata mai alfarma. Shin sunan suke tambaya? A'a. Shin lissafin suke tambaya? A'a. Me suke tambaya? Amsa za ta nuna mana akan me suke tambaya game da wata mai alfarma din. Domin in sunayen ne sun san sunayen, in lissafin ne sun san lissafin, sun san lissafin kowanne daga cikinsu, a na nawa yake zuwa. Larabawa sun san wannan, ba sa buƙatar tambaya a kansa. To amma abin da ba su sani ba dole suna buƙatar su sani shine hukunce-hukuncen da watannin suke kunshe da su, me za a yi a ciki, me ba za a yi ba. To shine Allah ya ce qitalin fihi, abin da suke tambayar game da wata mai alfarmar yin yaƙi a cikinsa. To a nan sai aka ce qitalin fihi, kalmar qital aka kawo ta majrura. Shine malamai suka ce akwai harful jarri mahzub taqdiruhu an qitalin fihi, suna tambayar ka ne game da yin yaƙi a cikin wata mai alfarma, ba game da sunansa ba, ba game da adadinsa ba ta fuskar lissafi. To me ya jawo wannan tambayar? Al-Imam Ibn Abi Hatim ya rawaito hadisi da sanadi a cikin littafinsa na tafsiri har zuwa Jundab ibn Abdullah, Allah ya kara masa yadda, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, hakika manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba'atha rahadan, ya aiki waɗansu sojoji wanda ba su kai 10 ba, adadinsu daga 3 zuwa 9, shi ake kira rahat a Larabci.
Wa ba'atha alaihim Aba Ubaida ibn al-Jarrah, kuma sai ya sa musu kwamandan yaƙi wanda zai jagorance su a kai wannan harin, shine Abu Ubaida ɗan Jarraha. A wata ruwayar aka ce Ubaida ibn al-Harith ibn Abdul Muttalib, ko kuma Ubaida ɗan Harith ɗan Abdul Muttalib, ko wancan ko wannan, shi aka sa kwamanda akan waɗannan sojojin atilare wanda ba su kai 10 ba, don su je su kai hari wani waje su daƙile wani aikin ta'addanci. Falamma zahaba yandaliku, kwamandan nasu da ya jaza zugar suka fita bayan gari, baka sababatan ila rasulillah, sai shauki da ƙaunar annabi da bege sai ya sa ya kasa jurewa, sai ya fashe da kuka, yana ganin kamar sun yi bankwana kenan, in ya tafi nan ba zai dawo ba. Fajalasa, sai ya samu waje ya zauna. To shine sai labari ya iso wa annabi cewa kwamandan yaƙin nan fa da kasa ya kuma fashe da kuka. To kwamanda ya fashe da kuka, za a yi abin kirki? Kai, ba za a yi abin kirki ba. Fa ba'asa alaihim makanahu Abdullahi ibn Jahash. To sai manzo Allah ya ce a ce da shi ya dawo gida, aiki ya dawo sabo, sai an sake masa training, ya dawo gida. To sai manzo Allah ya canja kwamanda, sai ya tura Abdullahi dan Jahash, ya ce je ka kai ka jagorance su. Wa kataba lahu kitaban. To shi kwamanda na biyu da aka nada, Abdullahi dan Jahash, sai annabi ya sa aka rubuta masa wata wasiƙa, sai ya ce ka rufe wannan wasiƙar, kar ka buɗe ka karanta ta sai kun yi tafiya kun ci kilomita kaza, ma'ana lokacin da an yi nisa da gida, to sannan sai a buɗe a karanta, saboda wata hikima. Za mu ji mecece hikimar. Wa amarahu alla ya qara alkitaba hatta ya buluga makana kaza wa kaza. Annabi ya ce kar ka buɗe wannan wasiƙar da na rubuta maka sai ka je waje kaza waje kaza, sannan a nan zaka buɗe ka karanta. Wa qala, kuma ya ce da shi idan ka buɗe ka karanta kaga abin da ke ciki, la tukrih hunna ahadan ala sairi ma'ak min ashabi, kada ka tilasta kowa cikin sojojinka bayan ka je wannan waje ka buɗe wasiƙa ta kaga abin da ke ciki, ka ba wa kowa dama, duk wanda yake ganin zai dawo gida ka ce ya dawo. Falamma qara alkitaba, yayin da ya je wannan waje da rundunar sojojin da ke tare da shi, ya buɗe littafin ya karanta, ko ya buɗe wasiƙa ya karanta, istarja'a, sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa qala, sai ya ce sam'an wa ta'atan lillahi wa li rasulihi, mun ji kuma mun bi, za mu bi Allah, za mu bi manzansa. Ma'ana duk abin da annabi ya faɗa a cikin wasiƙar ba wanda za mu fasa, sai mun aiwatar. Fa khabbarahumul khabara, sai ya gaya wa sojojin da ke tare da shi labarin abin da wasiƙar ta kunsa. Wa qara alaihimul kitaba, kuma ya karanta musu su ma suka ji. Faraja rajulani, to a nan ne sai mutum biyu suka komo gida. To su mutum biyun a nan an kawo ruwayan ne a taƙaice, ba komawa gida suka yi ba don fasa yaƙin, su ma daga wajen an ci gaba da tafiya da su. To amma ana tafiya ana tafiya sai aka je wani zango aka zauna aka huta. Sun zauna suna hutawa, sun saki raƙuminsu, sai raƙumin ya gudu. To daga wannan wajen ne sai suka taho neman raƙuminsu, wanda daga cikinsu akwai Sa'adu ɗan Abi Waqqas. To da haka su sauran sai aka ci gaba da tafiya da su. Wa baqiya baqiyatuhum, sauran suka yi saura tare da shi komanda aka tafi. To suna cikin tafiya ne falaqau Ibn al-Hadrami, sai suka gamu da Amru ibn al-Hadrami. Shi Amru ibn al-Hadrami kamar wani jagoran kasuwancin mutanen Makka ne, ya taho da ayarin 'yan kasuwan mutanen Makka, za a tafi aje a business, ko an je an yi za a koma gida. To kawai sai suka yi kicibis da wannan rundunar sojojin da annabi ya tura, wanda adadinsu ba su fi 10 ba, wanda Abdullahi dan Jahsh yake jagoranta su. To cikin hikimar Ubangiji sun haɗu ne a rana ta 30 ga ɗaya daga cikin watanni wanda yake daga shi sai wata mai alfarma, watan da ba a yaƙi a cikinsa. To su sahabban sai lissafi ya ɓace musu, sai suka ɗauka wannan ranar 29 ce ba 30 ba, kuma gashi sun gamu da maƙiyi. To su a tunaninsu tun da ba a shiga wata mai alfarma ba wanda ba a yaƙi a cikinsa, ana watan da ba mai alfarma ba, kawai sai suka kashe shi. To suna kashe shi da gari ya waye sai lissafi ya bayyana gare su, ai yau ɗaya ne ga wata, kuma watan yana daga cikin watanni masu alfarma. Kenan jiya da suka kashe wannan mutumin sun kashe shi ne cikin dare, a lokacin ma wata ya kama. Kaga kenan sun yi kisa a cikin wata mai alfarma. To shine mutanen Makka fa suka rinka yaɗawa a duniya, Muhammadu ya keta alfarmar wata mai alfarma, mutanensa sun yi kisa a cikin wata mai alfarma, sun yi yaƙi a cikin wata mai alfarma, kuma wannan abu ne wanda ba a yi tun kafin zuwan musulunci, ba a yi, musulunci kuma ya zo ya daɗa tabbatarwa.
Da haka suka ce yana tutiyar shi musulmi ne, yana tutiyar a addinin da aka yi masa wahayi ba a yaƙi a wata mai alfarma, kuma gashi yayi. To wannan shi ya jawo tambaya, shine walam yadru anna zalika al-yawm min Rajab. Mai ruwaya ya ce su sahabbai da suka yi kisan ba su san cewa wannan ranar da suka yi kisan a cikinta ɗaya ne ga watan Rajab ba, wanda shi kuma watan Rajab yana cikin watanni masu alfarma. Su sai suka ɗauka min Jumada, a'a, cikon kwanakin Jumadal akhir ne. Faqala al mushrikuna lil muslimin, to wannan ne yasa mushrikai suka rinka aibata musulmi da cewa qataltum fi shahril harami, kun yi kisa a wata mai alfarma. Fa anzalallah, sakamakon haka sai Allah ya saukar da wannan aya dan ya raba gaddama. Shine ya ce yas'alunaka, suna tambayarka, ani shahril harami qitalin fihi, game da wata mai alfarma, me hukuncin yin yaki ko kisa a cikin sa. To yaki a nan ko kisa ana nufin ibtida'an, ya zama kai ka fara, ba wai dan ka kare kanka ba. In dan kariya ne wannan ba laifi, amma ka fara shine musulunci bai yadda ba. A baya mun karanta wala tuqatiluhum inda al-masjid al-harami hatta yuqatilukum fihi fa in qataluukum faqtuluhum kadhalika jazaa'ul kafirin. Kuma mun karanta ash-shahrul haram bi shahril harami wal hurumatu qisas faman itada alaykum fa'tadu alayhi bimithli ma atada alaykum. Ubangiji ya ce kulka ce da su qitalun fihi kabir, lalle kam yin yaki a cikin wata mai alfarma a matsayin farawa kabirun, ai ismun kabirun, zunubi ne babba, ko zambun kabirun, zunubi ne mai girma. To amma wasaddun an sabilillah, hana mutane su shiga addinin Allah kuma, wa kufrun bihi, da umartan mutane da su kafircewa Allah, wal masjidil harami, da hana mutane shiga Ka'aba, wa ikhraju ahlihi minhu, da korar yan garin Makka daga Makka, akbaru indallah, zunubinsa kuma ai yafi na kisa. Ma'ana yanzu su suna so su aibanta muku kun yi laifi ɗaya, a lokacin da su kuma sun yi irinsa sau biyar. Kaga inda kunya ya kamata su yi magana, kuma ku bisa kuskure kuka yi, su kuma fa bisa ganganci suka yi. To wannan shine abin da ake kira da suna muwazana. Tabbas abin da na yi laifi ne, to amma naka yafi laifi. Ba ana nufin dan ni ma na yi kai ma ka yi karmi wa juna wa'azi ba, a'a, ni ma za ka yi min wa'azi, kai ma zan maka wa'azi, amma kar ka ce za ka aibanta ni. An gane ko? Shine Bahaushe yake cewa mai bunu a gindi baya kawo gudunmawar gobara, baya kawo gudunmawar gobara. To amma bisa ga ɗabi'a ta ɗan adam, laifi tudu ne, ya take nasa ya hango na wani. Su yanzu ba sa ganin ta'addancin da suka yi. Su fa sun yaƙi manzo Allah, sun kashe masa sahabbai da yawa, sun kore shi daga mahaifarsa Makka. Shine Allah ya ce humul ladina kafaru wa saddukum anil masjidil harami wal hadiya ma'kufan an yabluga mahillahu. Ala tuqatiluna qauman nakathu aymanahum wa hammu bi ikhrajir rasuli wa hum bada'ukum awwala marratin atakhshawnahum wallahu ahqqu an takhshawhu in kuntum mu'minin. To da haka su suka fara keta alfarma, duk wata alfarma sahabbai sun yi ne bisa ga kuskure, da haka nasu ba zai zama abin aibatawa ba, nasu shine aibi, amma kuma ba sa ganin nasu aibin na wani suke gani. Ubangiji ɗungurungum ya ce wal fitnatu akbaru min al qatl, kai ai shirka ma ta fi kisan kai laifi. Idan ku kisan kai kuka yi, su kuma me suka yi? Shirka suke yi. To ai da wanda yake shirka da wanda yake kisan kai, wa yake aikata laifin da yafi girma? Mai shirka. Tare da kisan kai laifi ne, amma shirka ta ɗare shi. Shi yasa duk lokacin da Allah zai lissafa laifuffuka, da ya faɗi shirka sai ya faɗi kisan kai, dan ya nuna maka shirka ita ce a farko, ita ce babba, kisan kai ƙani ne. Wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akhara, kaga shirka kenan, sai ce wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqqi wala yaznun wa man yaf'al dhalika yalqa asama. Ubangiji ya ce wal fitnatu, lallai shirka, akbaru min al qatl, tafi girman zunubi saboda kisan kai. Ita shirka in an mutu ana yi ba a shiga aljanna, amma kisan kai in an mutu ana yi ko an shiga wuta Allah bai yafe ba, watan wata rana za a fita. Amma shirka in dai ka mutu da ita, Allah ya sa ka a wuta sanadiyyar ta, to har abada ba zai fitar da kai ba, domin baya yafewa. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. To sannan sai Allah zai gaya mana ka'ida ga mammiya, mu kwanda shirin wannan da jiya da yau da gobe da jibi, wannan ka'idar ba za ta canja ba, sai dai wani lokaci ya fi wani. Wala yazaluna yuqatilunakum, arna ba za su gushe ba suna yaƙakku, hatta yaruddukum an dinikum, sai in sun ga sun raba ku da addinin ku, in istata'u, in dai za su iya. To kuma yaƙi iri-iri ne, wani lokaci su yaƙe ku yaƙi na tunani, wani lokaci su yaƙe ku yaƙi na tattalin arziki, Wani lokaci su yaƙe ku yaƙi na ƙarfin soja da ƙarfin tuwo, wani lokaci su yi muku yaƙin a ɓoye, wani lokaci su fito su bayyana. Amma dai ka sani kai a matsayinka na musulmi, wallahi ba ranar da arne zai soka. In kwa ya soka to a fili ne, amma wallahi a zuciya baya son ka. Wanda yake gaya maka haka, wanda ya fi ka son sa ne, wanda ya halicce shi ne kuma ya halicce ka. Yana gaya maka reality ne na rayuwa. Ubangiji ya ce ha antum ha'ula'i tuhibbunahum wa la yuhibbunakum. Ku ne kuke son su amma su ba sa son ku. Wa tu'minuna bil kitabi kullihi, ku ne musulmi kuke cewa a yadda da dukkan littattafai. Yanzu a wajen musulmi ba za ka zama musulmi ba sai ka yadda da Annabi Isa. A wajen musulmai in ka zagi Annabi Isa ka kafirta. A wajen musulmi in ka wulaƙanta Bible kafiri ne kai, kamar Qur'ani ka wulaƙanta. Shi yasa ba za ka taɓa jin a Najeriya musulmin da ya zagi Annabi Isa ba, amma arnan da suka zagi Annabi Muhammadu a duniya ba su da iyaka. Mu ba sa mutunta namu addinin, ba sa mutunta namu littafin, ba sa mutunta namu annabin. Ubangiji ya ce ku kuke son su, su ba sa son ku. Ku kuke son zaman lafiya, su ba sa so. Su kullum a cikin tsokanin addinin ku suke. Wa idza laqukum qalu amanna, amma dan yaudara in suka gan ku za su iya gaishe da ku. Wa idza khalau, in a bayan idan ku ne, abdu alaikum al'anamina min al-ghayz, sai sun cizi dan yatsa saboda jin haushin ku. Sai Allah ce qul mutu bi ghaizikum, kace sai dai ku mutu da haushi. In dai musulmi ne sai kun gan shi a doron ƙasa, ko kuna so ko ba kwa so. In tusibukum hasanatun tasu'uhum wa in tusibukum musibatun yafrahu biha. In kyakkyawan abu ya same ku ba sa so, amma in kuna cikin bala'i murna suke. To wannan ƙauna ce ko kiyayya? To Allah yana gaya mana siyasar rayuwa da ka'idar zamantakewa. Wani in ana faɗar wannan sai ganin tada hankali ake, ba tada hankali ake ba, ka'ida ake yi. Ai ka san ka'ida ka tsare ta, ka san waye abokin zamanka da yadda za ka zauna da shi, shine zaman lafiya. In ba haka ba za ka yi bonono rufe ɗaki da ɓarawo. Ka ɗauki maƙiyi a matsayin masoyi, alhalin ba masoyi ba ne. Ba haukar da ta kai ka mai da maƙiyinka, ka ɗauki maƙiyi a matsayin mai masoyi, wannan hauka ce. Shi yasa Allah yake gaya mana, ba yana gaya mana dan mu je mu faɗa su da faɗa ba ne, a'a, yana gaya mana ne dan a shata layi. Ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabala waddu ma anittum qad badat al-baghdha'u min afwahihim wa ma tukfi suduruhum akbar qad bayyana lakum al-ayati in kuntum ta'qilun. Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku riƙi masoya na kusa ba musulmi ƴan uwanku ba. La ya'lunakum khabalan, ba sa ɓoye muku kiyayya. Waddu ma anittum, kullun so suke ku shiga bala'i. Qad badatil baghdha'u min afwahihim, kiyayyar bakin su ta bayyana. Wa ma tukhfi suduruhum akbar, abin da zuciyarsu take boya yafi wanda bakin su ya faɗa. Da wannan muke haɗa sautinmu da sautin malamanmu da sautin Supreme Council for Shari'a ta ƙasa cewa shugaban INEC na yanzu, musulmin Najeriya suna kukan ba zai musu adalci ba, saboda ƙiyayyar da ya nuna mana a baki ta bayyana, kuma wacce take zuciya wallahi ta fi. Bai samu dama a kanmu ba, ya bakanta mana, ya muzanta mana, ya mana sharri, ya mana kage, ya mana kasafi. To ina kuma in ya samu dama a kanmu? Yanzu kana tsammanin za a yi zaɓe a Najeriya musulmi su yi zaɓe ya ba su? Ba zai ba su ba. Musulmi ba ta suke dole sai an ɗauki kujerar an ba musulmi ba, amma abin da muke a samo Kirista mai ra'ayin sassauci wanda aƙalla ya yi mana kara, bai nuna ƙiyayya a baki irin wadda wannan ya nuna mana ba. Daman tsarin Najeriya kasuwa ce, dole ne cin kasuwa da maƙiyi. Dole ne yau Najeriya musulmi ya mulke ta, gobe wanda ba musulmi ba ya mulke ta, wani lokaci ma ba ma guje ne zai mulke ta, saboda ai ƙasa ce ta hanya mai haɗin zumuntar dole. A cikin Najeriya akwai musulmi, akwai wanda ba musulmi ba, akwai ba ma guje, kuma kowa ɗan ƙasa ne. Amma kowa ya san iyakarsa, ya tsaya a iyakarsa. Muke cewa ba mu yadda ya mulke mu ba saboda ba zai mana adalci ba, ba kai saka jefe mu da ta'addanci ba. In shi abin da ya yi bai zama tashin hankali ba, mu ma da muka ce ba mu yadda ba, ba tashin hankali ba ne. Ubangiji maɗaukakin sarki yana gaya mana ƙa'idojin yadda za mu rayu da kowa ne. Kai Allah har sai da ya categorizing ɗin mutanen da za mu riƙa, ko wanda ya fi kusa da mu, wanda yake matsakaici da wanda yake nesa da mu. Latajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu, sai ce al-yahuda wallazina ashraku, wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lillazina amanu allazina qalu inna nasara. Allah ce idan kuka kasa mutanen duniya, wanda suka fi kowa kin ku Yahudawa ne. Daka duk musulmin da ya san musulunci, da ya zauna da Bayahude gwanda ya zauna da Banasare.
Kai da ka zauna da bama guje ma gwanda ka zauna da Kirista. Allah ya ce da Yahudawa da maguzawa ba sa son ku. Kiristoci sun ɗan fi muku kara, annabinku ya fi kusa da nasu ko a zamani. Wannan duk tashin hankali yasa ake faɗa? A'a, dan mutum ya waye ya san yadda rayuwa take. In ba haka ba za ka je kana rarume rarume, wata ranka yayi bo wani ka ɗauka naka ne kuma ba naka ba ne ba. Wannan ita ce ka'ida. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wala yazaluna yuqatilunakum, ba fa za su gushe ba suna yaƙakku, hatta yaruddukum an dinikum. In kaga sun daina yaƙakku, sai dai kun san kun zama irin su. Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. So suke ku zama kafirai yadda suka zama. Wannan kuma ba zai yi ba, Allah bai ga damar haka ba. Waman yartadid minkum an dinihi, Ubangiji ya ce to kuma ku sani duk wanda ya yarda daga cikin ku ya bar addininsa, fa ya mut, har ya mutu, wa huwa kafirun, yana kafiri bai dawo ba, fa ulaika habitat a'maluhum, irin waɗannan su ne wanda ayyukansu suka lalace fi duniya, a duniya, wal akhirah, da kuma a lahira. Ma'ana ita ridda, barin addinin musulunci, yana daga cikin shu'umancinta, duk abin da ka taɓa yi wa Allah sai ya lalata shi, ka zama zero. Malaman musulunci suka ce ko ka taɓa aikin haji ko ka taɓa umara, duk wata ibada da ka san ka taɓa yi, da zarar ka yi ridda to wannan ibadar an rataye ta yanzu ba taka bace kuma ba a ɓata ta ba. Abin da ake jira ka mutu. In ka mutu baka dawo ba, to sai Allah ya lalata ta. Amma idan da za ka dawo kan ka mutu ka sake dawowa musulmi, to aikin hajjinka yana nan, za a mayar maka da kayanka. Imamu Malik ya ce saboda sharaɗin ɓacin aikin fa ya mutu wa huwa kafir, sannan fa ulaika habidat a'maluhum. Domin akwai mutanen da za su yi ridda kuma su dawo, kuma su sake ridda kuma su sake dawowa. Innal ladina amanu thumma kafaru thumma amanu thumma kafaru thumma zadu kufra. Da haka abin da ake lura da shi ƙarshe da mai mutum ya mutu. To sannan menene bacin aiki a duniya? A lahira dai mun san shine Allah ba zai ba da lada ba. To a duniya fa, malamai suka ce shine duk hukunce hukuncen musulunci ba za su yi aiki a kansa ba. Yanzu mutumin da ya ridda, kaga idan ya mutu musulmi ba za su yi masa sallah ba, ba za su ce Allah ya ji kansa ba, ba za su binne shi a makabartar musulmi ba, ba za su yi masa wanka ba. Ƴaƴansa in su ba riddar suka yi ba, ba za su ci gadansa ba. Shi ma in wani nasa ya mutu wanda shi musulmi ne, ba zai ci gadansa ba. Matansa in su ba su yi ridda ba, yanzu aurensa da su ya lalace. To shine habitat a'maluhum fid dunya, aikinsa tun a nan duniya ya lalace. Ƴaƴansa ne an raba su, matansa ne za a rabu da sauransu. Wa ula'ika ashabun nari, kuma irin waɗannan su ne tsantsar ƴan wuta, hum fiha khalidun, wanda za su dawwama a cikin ta. To saboda lokaci ya ja dole za mu tsaya nan. In Allah ya kai mu gobe sai mu tashi innal ladina amanu. Ga akawun namba na kwamitin masallaci ko na masallacin Uthman ibn Affan Ramadan account, ga nambar sa 0016943917, 0016943917. Bankin shine Jaiz Bank, account name ɗin kuma shine Uthman bin Affan Ramadan account. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisan ta. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.